Assalamu alaikum jama'a. A yau bidiyon da na zo da shi, zan nuna muku yadda za ku hana Facebook ya ringa yi muku playing bidiyo da kanshi. So yawanci in muna Facebook, za ga duk bidiyon da muka gani ya fara playing da kanshi. So kuma wannan yana ɗan ci mana data, kuma dai ba ma so. Ya kamata a ce in kaga bidiyo, in kai kake so shine zaka taɓa playing ya fara yi da kanshi. So don haka wannan bidiyon yana da amfani sosai, ku daure ku kalle shi a ƙarshe domin ku amfana. Misali, wannan cikin Facebook ɗina ne, zan je wajen bidiyo. Wannan bidiyon ya fara yi da kanshi. Ga wannan bidiyon shi ma ya fara playing da kanshi. Wannan ma ya fara playing da kanshi. Wannan ma haka. So duka dai bidiyon ga suna suna playing da kansu. So yana da kyau a ce ni ne zan taɓa sannan ya fara yin playing, ba kawai zai fara mun playing da kanshi bane. Ya kamata ku kalli wannan bidiyon domin ku amfana. Ku yi subscribe channel ɗina, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyon masu amfani irin waɗannan su wuce ku. Abin da ake yi shine, farko za ka shiga cikin Facebook ɗinka. In ka shiga Facebook, zai kawo ka nan home page nashi. Ga layi layi uku can hannun dama, daga sama sai ka taɓa. Kuma ya kawo mana, sai ka yi ƙasa. Ga settings and privacy, ka shiga wajen. Ya buɗe mana settings and privacy, sai ka taɓa settings. Ga settings, ka je can ƙasa, can ƙasa ga media and contacts, ina fata kun ga wajen, ka shiga wajen. So in ka shiga media and contact, so daga ƙasa za ku ga autoplay, ka shiga wajen. So kun ga wannan wajen, gashi an ce "Choose when videos autoplay". Na farko gashi "On mobile data and WiFi connection". In kana amfani da data ko kuma an buɗe ma WiFi, to bidiyo zai fara yi da kanshi. Sannan na biyu, "On WiFi connections only", sai idan an buɗe ma WiFi ne kawai shine bidiyo zai fara da kanshi. Sannan na uku, "Never autoplay videos", kwata-kwata kada bidiyo ya ringa ma autoplay, kada ya ringa yi da kanshi. To ka zaɓi na uku, kun gane ko? In ka zaɓi na uku, sai ka fita daga cikin Facebook ɗin gaba ɗaya. In ka fita daga cikin Facebook ɗin gaba ɗaya, sai ka ƙara shiga. So idan ka ƙara shiga, sai ka je ka nemo bidiyo. Za ku gani duka bidiyoyin ba za su yi autoplay ba. Kun ga wannan bidiyon na Nishaɗi TV, sai idan na taɓa ne zai fara, kun gane ko? Sannan shi ma wannan bidiyon sai idan na taɓa ne zai fara. Wannan bidiyon shi ma sai idan na taɓa ne zai fara. So duka bidiyoyin da yi dukansu, ga wannan ma na The Impersonator, shi ma na yawa, sai in na taɓa ne zai fara. Misali, idan ina so wannan ya fara, zan taɓa ne. Na fasa. To wannan bidiyon ya nuna muku yadda ake yin kashe autoplay, kuma ina fata kun amfana. Idan kana da wata tambaya ko wani ƙarin bayani ko wani abu baka gane ba, za ka iya yi min magana a comment section, ni kuma insha Allah zan baka amsa. Idan kana da wata shawara ma ko ga wani suggestion, wani abu da kake so a yi, still za ka iya min magana a comment section. Kuma da Allah ina so idan ka samu wannan bidiyon kai sharing, saboda ta haka ne mu ma za mu ringa samun ƙarfin gwiwar kawo muku bidiyoyi irin waɗannan masu amfani. Sai an jima.